Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah ya sa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka khayra hazihi al-lailati fataha wa nuraha wa nasaraha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Allahumma ja'alna min as-sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum jama'a. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ya kuma muka ji haƙuri da wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na ƙuncin rayuwa da kuma hali da muke ciki wanda Allah ya jarabce mu. To Allah ya sa mu ci wannan jarabawa, Allah ya sa kuma alkhairi ce a gare mu, Allah kuma ya sanya mana da mafi alkhairinta, alfarman annabi da alƙur'ani, alfarman shugaban fiyayye, alfarman shugaban halitta sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya aziza gaffaru ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala din nabiyina Muhammadin wa ala abina millatina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Assalamu alaikum jama'a. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV da ta saba kawo muku fa'idodi kala daban-daban. Yanzu ga wani fa'ida ta zo muku da shi na ciwon kuturta. Ita cutar kuturta wata cuta ce da takan fara bayyana daga fuska ko kuma a fatan jiki na ɗan adam. Kafin daga bisani idan ta yi yawa ta sauko jikin mutum zuwa yatsunsa da wani sauran sassan jiki wanda za ta nuna ta illatar da shi. To idan haka ya kasance wannan cutar kuturta an fara ganin alamunta a cikin ɗan adam, to wane hanya za a bi a magance ta? To da yardan Allah wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV yau ta kawo muku maganin ciwon kuturta wanda kuma in an jarraba za a dace bi'iznillahi ta'ala. Allah kuma ya sa mu a dace, Allah ya sa mu jarraba, Allah kuma ka mana rawan cuta. Ga yadda ake haɗa maganin, zan faɗa muku shi dalla-dalla. Ku saurare mu, muna dawowa, amma ku danna mana subscribe da like da kan ƙararrawa kafin mu ci gaba da wannan faɗin wannan sirri insha Allahu. Muna tare da ku. Yadda dai ake haɗa wannan sirrin shine ka sami kashin raƙumi kimanin guda 14, ka sami ruwa kimanin rabin bokiti, ka ɗora shi a kan wuta ya tafasa, ya fara tafasa yana yin ‘ya'ya hakan nan, sai ka saka kashin raƙumi guda ɗaya a ciki, ka bar shi ya tafasa kimanin minti 10, ka sauke ka bar shi ya huce daidai misali, ka tace ka ɗibi kofi ɗaya da za ka sha a ranar, ka yi wanka da sauran ruwan, ka yi haka sati 2 za a sami lafiya da ikon Allah. Da fatan dai kun fahimta. Za ka sami kimanin ruwa bucket guda ɗaya, sai ka ɗaura shi akan wuta ya tafarfasa ya tafarfasa, sai ka ɗauki kashin wannan raƙumi guda ɗaya ka sa a ciki, sai ka bar ruwan ya ɗan huce daidai misali yadda za ka iya sha, sai ka ɗebi kofi ɗaya ka sha, sauran ruwan kuma sai ka yi wanka da shi. Haka za ka yi ta yi har na tsawon sati 2, insha Allahu bi'iznillahi ta'ala za a dace. Wannan maganin kuturta ce mujarrabin, kuma za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi kala daban-daban. Allah kuma ya mana jagora, Allah ya sa mu dace.